Manya.
Wato muna cikin alheri dumu-dumu don kwana-kwanan nan babbar shekhiyanmu Shekhiya Alƙwailawiyatu Ashababiyya Bidon ta'i ta'anis, bidon ta'i ta'ul mu'annasa.
Manya. Manya. Manya.
Shekhiya ta yi matuƙar jajircewa wurin bayyana wa sauran hutubai da sauran shehunnai da suke da wani fahimta akan Alƙwailawi.
Manya.
Da abin da ya shafi aka ce ƙwaila, to wasu shehunanmu suna da nasu abin da suke gani suka yadda da shi, amma jamhur na malamai sun tafi akan cewa ƙwaila suna da amfani, suna da amfani, amma amfanin bai fito zahiran ba, saboda ilimi ne na milladunni, ilimi ne na milladunni. Ɓawon na sama, ɗan tsakin na ƙasa.
Manya.
Allahu akbar.
Manya.
Sheikh ya a inda ta fito a cikin wannan babban littafi nasu Addana Sanawi, da ita da shehunmu Shehu Almomawi Al'amini Alkanawi, inda ta fito ta baje kwalisarta, ta nuna masa muhimmanci da ƙololuwar daraja na ƙwailawa, ta nuna masa cewa suna yi su ma. Shekhiyanmu da babban inkiyanta wadda duk muridai sun yi hadda wannan inkiya da muke mata na Alkovawiyya. Wato wannan inkiya ya samo asali ne daga ƙiran jasadinta, ƙiran jasadinta. Wani daga cikin shehu ma ya ce takan yi kama da jasadin, yakan yi kama da alkalanguwi, alkalanguwi wanda Hausawa suka fi sani da kalangu. So ƙirar jasadinta yana kama da wannan. Da wannan babban shehiyanmu ta ɗauki hankalin manya-manyan muridai, don har wasu sun faɗo cikin zawiya ma babu shiri. Don haka muna jinjina wa shehiya da wannan babban aiki nata. Allah ya ƙara kai haske cikin al'amuran shehiya, shehiya da idanunta masu albarka, masu girma, masu tsananin ƙana'a, masu tsananin ƙana'a, da waɗannan yatsu nata masu tsananin ɗiwal, masu ɗiwal, wanda take canza yanayi da su. So shehiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma mun karɓa, za kuma mu ci gaba da ɗiban amfani insha Allah.
Manya.
Don haka muridai da awam da shehunnai masu buƙata sai a garzaya, a garzaya a wurin shehiya. Babu a'a, akwai ne akwai, akwai dai akwai, bayi karewa, alkhairi bayi yankewa.
Manya, manya.
Kowa ije a sadu a haɗu da alkhairi, kowa i ɗiba.
Manya.
Allah ya sa mu dace.